Godiya ta tabbata ga Allah, tsira da aminci su fara tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da alayensa da sahabbansa da dukkanin wanda ya bi su da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Bayan haka, ‘yan uwa masu girma, wannan huɗuba tawa ta yau tana yin magana ne akan waɗansu al'amura na shari'ar Musulunci waɗanda suke guda biyar ne. Waɗannan al'amura kacokan a kansu ɗan adam yake rayuwa. Duk inda ka juya rayuwar ɗan adam tana komawa ne akan ɗaya daga cikin waɗannan abubuwa guda biyar. Abu na farko shine addini, abu na biyu shine rai, abu na uku dukiya, abu na huɗu hankali, abu na biyar nasaba, tsatsefe nasaba, wato ya zamanto kamar yadda bayani insha Allah zai gabato a kai, ya kasance an kare wato nasabar ɗan adam ba tare da ya samu kanshi cikin tawaya ta rashin iyaye ba. To waɗannan abubuwa guda biyar rayuwar ɗan adam ka coka a kansu ta ginu, kuma idan ana so a tsayan masa da ita ya yi rayuwa mai aminci, ya yi rayuwa maɗaukakiya, to lallai sai an kare waɗannan abubuwa guda biyar. Su kuma waɗannan abubuwa guda biyar, kare su zai kai ga ɗaiɗaikun mutane, sannan kuma zai kai ga gungun mutane. Abin nufi, kowa a karan kanshi, namiji da mace, wajibi ne a kan shi ya san waɗannan abubuwa guda biyar ɗin, sannan ya yi ƙoƙarin kiyaye su, ya yi aiki da su. Hakanan kuma wato dandazon al'umma in nan suka haɗu suka yi aiki da shi, to rayuwarsu za su yi rayuwa cikin aminci. A cikin waɗannan abubuwa akwai abin da hukuma ce za ta iya yin aiki a kan shi ta kare rayuwar ɗan adam, akwai kuma abin da shi a karan kan shi zai yi da karan kanshi don ya kare wa kansa rayuwar da yake a cikinta. To waɗannan abubuwa ga baki ɗaya, waɗansu daga cikin malamai suka ce su ne rayuwar ɗan adam, to kuma ba sa tsayuwa sai da al'amari ƙwaya ɗaya. Al'amarin nan ƙwaya ɗaya shine amana. Sai ne tunanin kamar ya a ce amana ƙwaya ɗaya a rayuwar ɗan adam ita kaɗai ce zai yi amfani da ita sannan ta tsayan masa da waɗannan abubuwa guda biyar. A harkance ko kuma mafi yawancin lokuta, duk wanda aka ce da shi amana, amana, a tsare amana, a mai ta ga ma'abocinta, mafi yawancin lokuta a hankulanmu da tunaninmu yakan kawo ne a kan wani abu na wani ɗan adam ka mayar masa da shi, ko ya baka ajiya ka bashi, ko kuma shugaba ya sauke nauyin da ke kan shi. E na'am, tabarakallah, masha Allah, haka ne. Amma akwai wani abu wanda kuma al'umma da za su kiyaye shi, da za mu ƙoƙari mu kiyaye wannan amanar, in mun ɗauke ta a matsayin amana, to za ta bayu addini ya tsayu, za ta bayu a tsaye da dukiya ba za a totar da ita ba, rai ba za a kashe shi ba, balantana a ji masa ciwo. Haka nan hankalin mutum ba zai gushe ba ya tafi, ballantana kuma idan hankali ya gushe, wal iyadu billah, hal a iya yin wato itikil abun mutum ya zakkewa abin da Allah ya haramta masa har a samu nasaba mara kyau. Amanar me? Kowannen mu nan da yake zaune a nan gurin, ganga jikinka gabaki ɗaya ka cokan amana ce a gurinka, Allah ya baka ita ka kiyaye ta. Kafin ita kuma lokacinka, lokaci da kake gani amana ce Allah ya baka shi ka kiyaye shi. Idan ka ɗauke shi kamar amanar da mu kwatanta misali amanar da take kan gwamnan Kano a yanzu na al'umma Kano gabaki ɗaya, wallahi haka lokacinka yake amana a wuyanka ka kiyaye shi. Hakanan kuma to idan ka kiyaye lokacin a matsayin amana, abin da nake so in fito da shi fili shine ka saka shi a zuciyarka ka ji cewa lallai lokacinka awa 24 Allah ne i baka ajiyar shi, kai aiki da shi a inda i dace.
To idan ka dawo gangar jikinka ga baki ɗaya, abin da ya sa ita ana maganar amana dole ka ɗauko maganar haƙƙin wani da sauransu, amma ka cokan na so huɗubar ta keɓantu akan abin da ike amanar gangan jikin ɗan adam gabaki ɗaya. Idan musulmi zai kiyaye ta, ina mai tabbatar mana cewa insha Allah ta'ala za a samu sauƙi cikin rayuwar da musulmi yake cikin rayuwar da muke yi. Gangan jikinka, ido na farko misali da yake kusa da mu, amana ce akan ɗan adam ya kiyaye shi. Kamar ya idan ya kiyaye idansa da Allah madaukakin sarki ya cewa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim wa yahfazu furujahum dhalika azka lahum. Idan ya kiyaye ganinsa daga abin da yake haram, dan Allah za a samu damar da za a kai ga aikata zina, Allah ya kiyaye. Haka ne ko ba haka ba? An kiyaye tsatsan nasabar ɗan adam da za a haifa ko ba a kiyaye ba? An kiyaye. Haka nan kunnensa, idan zai kiyaye amana da Allah ya bashi na kada ya ji abin da yake ba daidai ba, ya ji haram, ya kiyaye, to ba zai saurari wani abu da zai bayu ya kai ga ya aikata abin laifi ba ma. Haka nan harshensa, uwa uba. Idan aka ce harshe ya kiyaye shi, ka koma zai kiyaye addini, ba zai faɗi wani abu da isan Allah baya so ba, ba zai ci mutuncin wani ba, ba zai amfani da wannan harshen nashi a gurin mitin a tattauna a saci kuɗin al'umma tare da shi ba, ya fitar da maganar da ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Ina fata muna biye. Amma ko wannan sai idan shugabanninmu suna tafiye da wannan tarbiyyar lokacin da suke jan ragamar al'umma na mulki. Sannan kuma hannunsa, hannunka, hannuna, hannun kowa, amana ce a gurinka Allah ibaka, ka kiyaye shi, kada ka taɓa abin da ya ce haramun ne, kada ka ɗau abin da ya ce haramun ne. Kaga idan ku haka ne, anya ɗan adam zai saru wani? Kaga daga sara sai me? Sai kisa. Zai kashe wani ya amfani da hannunsa? Allah ya ce kada yi, ba zai ba. Ina fatan muna biye da abin. Sannan kafa ɗan adam da Allah maɗaukakin sarki ya bashi amanarta, zai ɗauke ta ya taka ta tiryan tiryan ya tafi inda Allah maɗaukakin sarki ya haramta masa kada ije. Misali, la qaddar Allah, abin da ake ta faɗa kowane lokaci tsawon wannan watanni 2 zuwa 3 na faɗan daba da matasanmu suke, Allah ya shirye mu da su baki ɗaya. Zai taka ije har wajen wani dan ya ce za su yi wani aikin da shi? Ba zai ba. To haka nan kuma ka ɗauka cewa duk lokacin da wani, musamman ɗan siyasa, zai amfani da kai da gangar jikinka, da hannu ko ƙafa ko ido ko kunne ko hankalinka, ka je ka aikata abin da ba haka ba, idan ka san nauyin da Allah ya ɗora maka na amanar da shi ya tafi ke neman wata amana babba mai girma, to Allah zai tambayi mutum. Don haka abin da huɗu ba ta kunsa shine kare rayuwar ɗan adam yadda shari'ar musulunci ta yi magana a kai, ta ɗamfaru akan waɗannan abubuwa guda biyar, sai sun tsayu a ɗaiɗaikun mutane da kuma gaba mutane da yawa, sannan rayuwar shi za ta tsaya. Kuma yaya za a tsayar masa da ita? Daga cikin hanyar tsayuwarta ko mafi dacewar hanyar tsayuwarta shine riƙe amana. To kuma amana, kamar da muka yi bayani ta ɗaiɗaikun mutane, hakanan amana ta abin da ya shafi shugabanci ko amana ta abin da ya shafi wani abu na rayuwa na ɗan adam da ibaka. Allah maɗaukakin sarki ya yi mana wasiya da mu ji tsoron Allah. Wannan kuma ita ce wasiyar da Allah maɗaukakin sarki ya yi wa mutanen farko da mutanen ƙarshe. Allah yake cewa: laqad wassana alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an ittaqullah. Haƙiƙa mun yi wasiya ga waɗanda suka zo wato kafin ku da muka ba su littafi cewa su ji tsoron Allah, kuma ku ji tsoron Allah. Da haka ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah maɗaukakin sarki. Lalle hukunce-hukuncen shari'a da manufofin shari'ar musulunci shine tsayuwar wato wata maslaha wacce take mai kyau, mai kakkiya, rayuwar duniya ga baki ɗaya da muke rayuwa a cikinta.
Hakanan a matsayin rayuwar da ɗan adam ike a cikinta tana komawa ne kan wannan maslaha guda ɗaya, kuma shine kiyaye al'amuran nan guda biyar. Addinin Musulunci, abin da ake nufi da kiyaye addinin Musulunci shine Allah Maɗaukakin Sarki kuma sai ba wa ɗan adam wato ‘yancin hurriya ta addinin, saboda ana so a kare addinin, to sai aka ba shi zaɓi na la ikraha fid din. Ina fata ana biye da ni. La ikraha fid din an faɗe ta ne dan a kare addini, wanda ba zai yi ba kada ya hana waɗanda za su yi, saboda a kare musu addininsu. Sannan abu na biyu, wato abin da ya shafi rai, a kiyaye rai. Don shi sa Allah madaukakin sarki yake cewa wa katabna alaihim fiha anna an-nafsa bin nafsi wal ayna bil ayn wal anfa bil anfi wal udhuna bil udhuni was sinna bis sinni wal juruha qisas. Duk wanda yayi wa wani wato ko sara ko suka, ya ji wa wani ciwo, za a yi masa shi ma, ko ya kashe a kashe. Hakanan har zuwa ƙarshen aya Allah madaukakin sarki don a kare ran ɗan adam. Abu na uku shine dukiya. Ita kuma dukiya tana da buƙatuwar a tattala ta, kada a tozartar da ita a ɗaiɗaikun mutane da kuma wato gamayyar al'umma gabaki ɗaya. Shi yasa ma malamai suka ce, kamar yadda Ibn Usaimin alaihi rahmatullahi ta'ala da yake sharhi a Riyadus Salihin, mutum ya tsaya akan iyaka gwadaban rayuwar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora masa. Menene ya ɗora masa? Wani abu da nake son fita mana shi na fikihu: haramun ne mutum musulmi ba shi da ikon ya sa irin kaya kala kaza, amma saboda Alhaji wani yana sawa, shi ma ya ce sai ya sa, ko da zai yi ƙoru duk iyaka kuɗin shi kenan gabaki ɗaya je sai irin wannan shaddar. Ina fatan ana biye da ni. To shari'a Musulunci ta ce haramun ne yi wannan, saboda ya tozartar da dukiya a inda bata dace ba, saboda matsayinsa bai kai ba. Ina fatan kuna fahimta. Da haka kiyaye dukiya yana daga cikin abin da wato shari'a Musulunci ta kiyaye. Sannan hankali, idan ba a kare hankali ba, ba za a addini ba, ba za a kiyaye rai ba, ba za a kiyaye dukiya ba. Shi yasa haramun ne mutum ya sha abin da zai kusan masa da tunaninsa, hatta sigari da waɗanda suke sha, baturen da ita kowa ya sani yana faɗa, yana cewa tana cutarwa, tana cutar da jiki, amma mutum kuma sai ya sha. Allah maɗaukacin sarki ya kare mu da kuma kiyaye wato nasabar ɗan adam. Ɗan adam ba zai rayu rayuwa mai wato ɗaukaka ba sai da waɗannan abubuwa, ko a karrama shi yadda Allah maɗaukakin sarki ya karrama shi, da Allah yake cewa laqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahr wa razaqnahum min at-tayyibati wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Sai da an kiyaye waɗannan abubuwa guda biyar. To idan wannan shine aim ɗinmu, manufar abin da ake so a samar, lallai ba za a same ta ba sai da tsayuwar wannan abu guda ɗaya ko sifa guda ɗaya, ita ce siffar amana. Allah maɗaukakin sarki ya siffanta an ba wato afwan, ya siffanta wato annabawansa da mutanen da bayi na ƙwarai akan wannan siffa ta amana, wato bishimu da halkhasa wal amma. Allah maɗaukakin sarki ya siffanta Annabi Musa alaihi salam, yake cewa da shi lokacin da ya je ya shayar da waɗannan mata guda biyu dabbobinsu, da aka kai zuwa ga wanda aka yi bayani akan shi, da Allah maɗaukakin sarki yake magana akan in ya dace Annabi Shu'aibu alaihi salam, sai yake cewa qalat ihdahuma ya abati ista'jilhu inna khayra man ista'jalta ma man ista'jalta alqawi alamin. Wannan sifa ce Allah madaukakin sarki ya siffanta Annabi Musa alaihi salam da kasancewarsa amintacce kuma ƙaƙƙarfa. Haka nan kuma Allah madaukakin sarki ya siffanta Annabi Yusuf alaihi salam cikin kissarsa da yake cewa qala al-malik utuni bihi astakhlisu li nafsi falamma kallamahu qala innaka al-yawma ladaina makinun amin. Duk mutumin da ya kasance mai aminci, amintacce, lalle al'umma za su so shi. Haka nan dukkanin annabawa suka kasance suna kiran wato mutanensu, musamman idan mutum ya karanta Suratul Shu'ara, kowanne annabi sai ka jana cewa inni lakum rasulun amin, tabbas ni manzo ne gare ku kuma amintacce daga gurin Allah madaukakin sarki. Ya ku bayan Allah, annabin Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya kasance amini mai aminci da amana.
Kafin aiko shi da annabta, haka nan bayan an aiko shi da annabta, har ya kasance kamar yadda muka sani suna kiran shi da al'aminu, wanda kuma suke ba shi ajiyar kayansu da dukkanin abin da ya shafi amanoninsu a Makka. Hakanan da ya yi hijira zuwa Madina, sai ya wakilta Sayyidina Ali, Allah ƙara masa yadda, cewa wane kuɗin shi kaza ne ka bashi, wane ya bani ajiyar kaza a kai masa, tunda ni na bar gari na koma garin Madina, sallallahu alaihi wasallam. Hakanan mala'ika Jibril alaihi salam ya kasance amintacce na sauko da wahayi zuwa ga fiyayyen halitta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah madaukakin sarki ya cewa wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Ya ku bayan Allah, mu sani wato ita amana ta game dukkanin al'amarin rayuwar ɗan adam musulmi gabaki ɗaya, kamar yadda bayani ya gabata cikin addininsa da rayuwarsa gabaki ɗaya. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa farkon abin da za a fara rasawa a gidan duniya shine a amana. Wato yana daga cikin alamomin tashin alkiyama za a rasa masu amana a ban ƙasa. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa farkon abin da za ku rasa ku musulmai shine a cikin addinin ku amana, kamar yadda Imamu Tabari ya rawaito. Hakanan wato da rashin amana da zai faru a cikin al'umma yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Wani mutum ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam dangane da tashin alkiyama. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi idan aka tozartar da amana. Ice menene tozartar da amana? Ice idan aka ba da al'amari ga waɗanda ba su cancance shi ba, ila akhiri ma qala. Sannan yana daga cikin alamomin wato nifaq, munafunci, mutum ya kasance idan zai magana ya karya, hakanan in aka amince masa ya ha'inci, sannan aka amintar da shi kuma nan ma idan ya ɗau alkawari ya saba, in aka amince masa kuma ya ha'inci. Yana daga cikin mafi girman tozartar da amana shine mafi girma a gurin wanda za a amintar da shi, musamman shugaba, ya kasance an amintar da kai a shugabanci, amma kuma sai ka tozartar da amanar da aka baka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma min abdin yastar'ihi Allahu ra'iyatan, babu wani bawa da Allah madaukakin sarki zai shugabantar da shi wani shugabanci, sannan ya mutu ya rasu, yawma ya mutu, ranar da yake rasuwa din, wa huwa ghashul li ra'iyatihi, yana mai ha'intar wannan wato abin kiwon da aka bashi. Wannan kuma zai nuna maka kowannen mu, kamar yadda yake faɗa a cikin wani hadisin, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kar kai tunanin cewa a'a kai ba ɓangaren sarauta kake ba, a'a kai ba shugabancin gwamnati kake ba, a'a a gidanka ma wallahi idan ka zalunci matarka, ka zalunci iyalinka, ka zalunci 'ya'yanka, su ma shugabanci ne gwaggwaba mai girma da Allah sai ya tambaye ka, kuma za ka tsira ba gobe da kiyama. Don haka to ina kuma ga wanda yake zai kasance al'umma ce a ƙarƙashinsa, kowa gobe alkiyama sai Allah ya tutse shi ya tambaye shi. Allah maɗaukakin sarki ya mana dacewa. A gurguje, lokaci ya riga ya yi, zan yi tsokacin abubuwa kamar guda biyar haka a gurguje. Abu na farko shine shekara 8 ɗin da 'yan arewanmu suka samu dama suka yi mulkin Najeriya. Idan na ce 'yan arewanmu, shine lokacin shugaban ƙasar da ya wuce. Wallahi har ga Allah, ta wata mahangar ni bana ganin laifin shugaban ƙasa don ya fifita yankinsa na kudu ko kasai musamman Lagos, abin abubuwan da suke faruwa. Kuma duk abin da ya ce zai yi, duk surutun da za a yi sai ya yi. Wallahi tallahi shugabanninmu 'yan arewa waɗanda shugaban ƙasa marigayi, Allah ya gafarta masa, Muhammadu Buhari ya ba su dama su yi wa al'umma aiki, su suka cuci arewa, ko mutum yadda ko kar yadda. Ina fatan mun gane. Da haka kuma a yanzu ma haka an wuce wannan gabar. Ai akwai wanda suke da damar a gwamnatin ta yanzu kuma 'yan arewan ne. To sai su yi ƙoƙari su yi mutane abin da ya dace. Abin sai mutum ya kai hankalinsa nesa zai fahimce shi. Duk wani appointment da shugaban ƙasa na yanzu da yake yi tun daga hawansa mulki har kawa yanzu da yake sa mutanen shi, laifi tun da ya ga an yi a baya, kuma su suna yi nasu aikin, mu kuma namu me suka yi?
Duk wani ministan da ya a lokacin Buhari, ko ya yi sau ɗaya ko ya yi sau biyu, illa ƙalilan, sai ‘yan kaɗan, wallahi tallahi su suka cuci mutanen Najeriya, musamman kuma arewa. Da dukkan wanda ya samu wani matsayi gwaggwaba a mulkin shekara 8 ɗin da aka yi, su suka yi duk satar da suka yi, suka zalunci al'umma, kuma suka ƙi mutane aikin shi, kuma zai ke amfani da damarsa. Allah madaukakin sarki ya ganar da shi, ba kuma shi ke ba da lasisin wai a ci gaba da yin hakan ba. Abu na biyu, wato shine abin da na magana na kiyaye gaban jikin ɗan adam a matsayin amana da aka bashi. Abu na uku, Allah madaukakin sarki yana cewa: "Wal tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira, amma fa wa in tasbiru wa tattaqu," sai ya ce me? "La yadurrukum kaiduhum shay'a." Musulmi yana kana cikin rayuwarka yau da gobe, amma musulmi dan uwanka ne zai riƙa faɗin maganganu ko kalmomin da zaka ji damuwa da bakin ciki. Ana cewa shugaban kasa zai karya arewa, manoma suka fito suna ta, har wani ma ɗan siyasa ya fito yana ta an za a cutar da arewa, saukar kayan farashin abinci. Dan Allah, wannan magana ta dace musulmi dan arewa ya faɗa tsakani da Allah? Idan ka ce haka, na'am, ai tarihi baya ƙarya. Shekarar da ta wuce nawa muka sai masara buhu ɗaya? Nawa aka suka sai taki manoma a wancan lokacin? Sun yi surutu, haka ne ko ba haka ba? To yanzu kuma wannan shekarar shine taki yana kaza, masara ta sauka, shine kuma za ka Allah madaukakin sarki ya gyara mu. Sannan abu na huɗu, ƙarƙashin haka, ƙarƙashin saukowar kayan farashi na abinci, kowanne da za ka koma kai tunanin yanzu kana watan August irin na bara, dan Allah ya rayuwar take da bara da yanzu a irin wannan lokaci? Akwai sauƙi, alhamdulillah, mun gode Allah. To idan haka ne, masu sai da abinci su ma ya kamata a gani a gurinsu su yi adalci. Wacce take zuba abincin 200 a da, abinci yana tsada, ya kamata yanzu a gani tun da ya sako talaka ta riƙa masa zubin da idace. Masu yin kosai, masu yin awara, masu gidajen abinci ko restaurant ne, duka kowa ya san cewa abinci ya sauka, to a ga cewa mazubi ya ne ya sauka. Sannan kuma 'yan kasuwa su ma sai su ƙara ragewa, da akwai masu ragewa, Allah ya saka musu da alkhairi. Abu na ƙarshe, mu yi haƙuri, unguwarmu ce kuma ɓangaren da muke ne. Ina kira ga mahukunta, musamman kansila namu na Mariri a matsayinsa na sifika, kuma da Allah maɗaukakin sarki ya ba shi jagorancin al'umma, dukkan wanda ya kwana ya tashi a garin Mariri fa yana ƙarƙashin mulkinka, yana ƙarƙashin kulawarka, namiji ko mace, musulmi ko ba musulmi ba. Saboda haka, da mai girma shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso zuwa ga gwamnan Kano baki ɗaya, transformer mu ta gidan marigayi Alhaji Ya Usati, Allah ya gafarta masa, gaskiya ya kamata a yi aikin da ya kamata a kai saboda al'umma. Abin yana tafiya kusan shekara guda, abu yana faruwa. A watan ɗaya na wannan shekarar, bayan abin da ya faru a shekara ta 2004 a da afuwan da 24, in za ku tuna bayanin da ne a nan akan wutar da aka bamu, in ba ku manta ba. To wannan shekara kuma yanzu muna watan 8, wata 8 gabaki ɗaya, idan ka duba rayuwar da muka samu ta NEPA a ciki, yar kaɗan ce. NEPA mu ta lalace a watan 1, 15 ga watan Januwari 2025 ɗin da muke ciki. Ba a gyara ta ba har sai 11 ga watan 4 shekara ta 2025 da muke ciki. Sannan kuma ana haka sai ga shi ranar 22 ko 23 ga watan 7 ta ƙara lalacewa. To lallai ina kira ga waɗanda haƙƙi ya rataya a wuyansu cewa lallai al'umma suna da buƙatar a gyara musu transformer. Allah maɗaukakin sarki ya musu jagoranci. Abin da muka faɗa dai da Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al muwahhidin bi rahmatika ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Wa qumu ila salatikum yarhamukumullah.